Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na 27. Washe gari da sassafe Hajiya ta kira Hanifa da Shila. Bayan sun gaisa ta soma jawabi. Hanifa ko? Ta tambaya tana dubanta. Hanifa ta gyaɗa kai da girmamawa. Eh. Yauwa ki saki jikinki. Ni ina da tsari ina kuma da dokoki. Idan kika kiyaye kuma kika bi ni, to za ki ji daɗin rayuwa. Harka ce zami, zan dinga tura ki wajen alhazawa 'yan siyasa idan ma ta kama har da hajiyoyi. Duk abin da kika samu za ki kawo min ne, ni kuma zan kwatanta adalci wajen baki kasanki. Idan har kin yadda kika kuma riƙe amana, za ki samu fiye da yadda yake zato. Za ki yi kuɗi, za ki mallaki gidaje, kuma wannan ta miƙa mata wasu takardu. Hanifa ta karɓa tana jujjuyawa. Fom ne za ki cike kuma ki sani. Shaida ce na cewar kin yarda da tsarin ƙungiyata. Idan kin so za ki iya biyo ƙananan ƙwari, sai dai ki sani cika yin hakan zubar da ajinki ne. Kuma ko da wasa ban yadda ki shiga wata ƙungiya ba bayan wannan. Zan baki dama ki yi shawara, duk abin da kika zaɓa shi kenan. Kada kuma ki soma tunanin tuna min asiri, wannan shine kuskure mafi muni da zaki aikata. Hanifa ta razana da furcinta, ƙarshe ta yi mata godiya suka fice. Hanifa ta yarda da za ta yi komai banda bin mata. Hajiya bata hana ta ba. Ƙarshe aka so mai mata shiri na musamman don soma aiki. Allah ya kyauta. Bayan wata ɗaya, Kaduna. Zaune suke sun yi rashe-rashe a gidan Fa'iza, suna ta bata baki da rarrashinta da yi mata nasiha, wanda a Hausance ake kira da nan ƙirji. Fa'iza sai sharar kwalla take yi, Munira na taya ta, dan a rayuwarta ita ma bata son kishiya. Sau da wacce ta shigo ɗaki riƙe da turaren wuta, bayan ta gama turara falon da ya sha gyara, ta riske su a haka. Sakato ta yi tana duban su, sai kuma ta yamutsa fuska tana kallon Taslim, ‘yar ƙanwar mami Fa'iza wacce suke sa'anni. Kin ga dan Allah Taslim, yanzu duk kwalliyar da ne mata sai da ta bata shi da hawaye. Ke ma anti Munira maimakon ki lallaba ta ta yi shiru sai ki cigaba da tunzura ta. Mece ce kishiyar dan Allah? Haba mana. Munira ta miƙe tana harara sau da kaɗan sai kuma ta faɗa ban ɗaki. Sau da ta murmusa gami da ajiye kasan inda ya kamata, ta nufi kan dressing mirror don ɗaukar tishu, Taslim ta ce, "Haba Fa'iza, kar ki damu, kowa da irin ƙaddararsa a rayuwa. Ki gode wa Allah da ya sanya mu Abbas aure ne zai ƙaru, ba wai a waje yake zina ba. Akwai wata da na sani ta tubure akan mijinta ba zai yi aure ba. Ya haƙura sai da aka shekara 24 sannan ta gano ya yi aurensa a garin da yake aiki. Har yana da yara, gashi ita ba haihuwa ta taɓa yi ba. Yanda aka yi kuma ta sani shine hoton su ƙawarta ta aika mata da ta gani a Instagram. Ƙarshe dai hakkunciya ta yi a asibiti. Ko bayan da ya fahimci ta gane ya nemi gafararta, ya sanar da ita cewa gani yana neman faɗawa halaka. Don kuwa haka nan ya je na sha'awar ƙarin aure. Wannan duk bai ishe ta ba sai da ta kai ga kashe kanta. To me aka fasa? Yanzu labarin da nake baku ya cika mata huɗu a gidansa. Kun ga ta mutu kafara ita kuma. Ina amfani irin wannan rayuwar to? Mata mu kai kanmu ga halaka a sanadiyar kishin banza wanda ko kin mutu mijin ba abin da zai fasa? Idan ya bari kika cika kwana 40 bai soma neman aure ba, to shakka babu yana son ki. Wannan labari ba ƙaramin sanya yawa Fa'iza jiki yayi ba. Ba ita kaɗai ba, har da Munira mai ikirarin tana taya ta jimami. Saboda da ke gyara wa Fa'iza ɗaurin ɗan kwali ta jinjina kai. Tabbas lamarin mata sai addu'a. Sis ke shaida ce akan abin da ya faru da ni. Wannan kaɗai ya ishe ki gane illar kishi zazzafa. Fa'iza ta gyaɗa kai, ta ci gaba da kiran Allah a ƙasar ranta, har da taimakonsa ta ji komai ya lafa mata. ‘Yan kawo amarya sun zo kuma sun yaba da tarbar da suka samu daga uwar gida. Aka rabu lafiya. A ƙarshe kowa ya wuce, ya rage saura Sauda da ke jiran Mustapha. Tana nan zaune suna hira da Fa'iza inda Fa'iza take labarta mata cewa ta ji labarin Khalifa ya bar ƙasar zuwa Ghana. Taɓe baki ta gami da faɗin ya sauka lafiya, Allah ya hukunta shi. Abin da ta furta kenan, Fa'iza ta murmusa gami da faɗin amin, ke ma dai Allah ya baki juna biyun nan. Sauda ta miƙe daga kishin gidan da ta yi tana dubanta. Kina nufin ki ce min ciki ne da ke? Murmushin yaƙi Fa'iza ta gami da gyaɗa kanta. Kafin Sauda ta samu damar cewa wani abu, sallama ango da Aminin sa Walid ya katse ta. Sauda ta gyara zaman mayafinta, ta dube su fuska a sake. Walid ya ƙara haɓakewa ya ƙiba sosai, ita mamaki ma hakan ya bata. Ranki ya daɗe, ashe ana ganin ku, barka da dare. Walid ya faɗi yana mai rusunawa kaɗan. Abin ya sanya su dariya gaba ɗaya har Fa'iza. Don kuwa ta ji shawarar Sauda na cewa kada ta nuna Abbas damuwarta ko don ta siya wa kanta mutunci na har abada. Don kuwa komai ta nuna ba zai mance da hakan ba. Na gode Walid, yau ‘yar haka ce? Faɗin Sauda kenan. Walid na dariya shi ma ya nemi wuri ya zauna. Nan kuma aka gaisa sosai, ta tambaya Hanifa da yara ya amsa mata. Daidai nan wayar Abbas ta yi ƙara, bayan sun gaisa ya bashi umarni ya shigo. Ya ƙara da faɗin, wayar da alama tana jaka shi yasa, dan Allah shigo ku gaisa da madan. Daga haka ya kashe wayar ya dubi Sauda. Yayan yana waje ashe yana jiran ki, ya kira baki ɗaga ba. Ita kuma uwar gida ta ina ga wayar ta bata kusa ko? Jin haka Sauda ta miƙe tana salati. Walid ya ce, ke ki a hankali mana, zan zuga yayan miki mai miki shi ai. Ta dan mishi harara tana murmushi, suka dara gaba ɗaya. Dago kan da za ta yi suka ido huɗu da Mustapha, idanunsa sun kaɗa ransa a ɓace. Duk sai ta ji jikinta yayi sanyi. Da kire shan ya gami da yi musu sallama. Ya dan saki fuska suka gaggaisa, aka dan yi wasa kaɗan. Ya yi wa Fa'iza nasiha ba mai yawa ba, sannan suka wuce. A mota ta dube shi a lokacin da ta ɗora tafin kafafunta a saman kujera tana murza da alamar gajiya. Mustina wallahi na gaji. Maimakon ya yi mata magana sai ta ga ya ƙara gudun motarsa har sai da ta tafi kamar za ta kifa. Ya sanya hannu ɗaya da sauri ya tare ta gami da cin birki. Allah ya taimaka babu mota a gaba da bayansu a dalilin dare da ya shiga. Suka dubi juna, ya mai da hannu da idanunsa cikin kakkausar murya ya ce, "Sanya belt." Ta zuba masa idanu, gaba ɗaya ta sha jinin jikinta. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya sanya ya sauka gefe, gami da janyowa ya sanya mata. Hannunsa ta riƙe sai kuma ta fashe da kuka sosai. A A hankali ya dube ta har suna shakan numfashin juna. Ya kauda kai gami da kallon titi. Kuka baya mai kyau wallahi, me kuma aka yi? Ka faɗa min abin da na yi maka, wallahi waya tana jaka san ban ji kiranka ba. Ya zame hannunsa ya ci gaba da makala mata belt yana faɗin. Saboda hankalinki na ga Walid ko? Ta dafe ƙirji gami da salati. Mustina, me kake so ka ce, kana zargi na? Sai ta buɗe sabon shafin kuka tana salati. Jikinsa kuma sai ya sanyi. A hankali ya ja mota suka isa gida, abin nufi gidan Mustapha. Dan sun dawo cikinsa bayan da aka ƙara gyara shi aka canja fenti. Da gudu ta fice ta fiddo makulli ta buɗe, kai tsaye sashen ta nufa. Waye Walid? Me yasa Mustapha zai zarge ta da shi? Gado ta faɗa ta hau kuka har ta ci ta ƙoshi, sannan ta shiga wanka. Ta fito ɗaure da tawul ta iske shi a gefen gado sanye da kayan bacci. Ta kauda kai ta hau shiri, ya miƙe ya hau rarrashi da bata haƙuri, sai da ta sauko sannan ya fito mata kayan da ya dace yana faɗin. Ina matuƙar kishin ki ne musamman da Walid, amma ya wuce. Ta murmusa kawai. Bayan kwana biyu, a safiya Asabar tana zaune sanye da farar t-shirt mara kwalliya da bakin skirt iyaka gwiwa. Tana yankan faratan ta ya shigo falon nata shi ma cikin shigar ƙananan kaya, jet t-shirt da bakin tirikwata. Ai yana ƙarasuwa ta wawar ɗan kwalinta ta rufe hanci. Ido waje yake dubanta kafin ya hau shinshin da jikinsa ya nufo ta. Lalle ma ni nake yin wari? Wani tsalle ta daka hayyara zana, sai ganin ta ya tsaye kan kujera tana dakatar da shi da hannu. Ta yi yunƙurin kaucewa yayi saurin cafkarta. Ai da wani amai ta so mata bata san sanda ta ture shi bata faɗa ban ɗakin da ke falon a guje ta soma shekawa. Gaba ɗaya Mustapha ya gigice ya fita hayyacinsa. Rike ta yana salati sai dai ture shi take ƙara yi da kyar ta iya magana. Dan Allah ka fita Mustina, bana son turarenka. Ba musu ya juya da saurinsa ya fice. Sai da ta samu ya lafa sannan ta ɗaure bakinta ta gyara wajen ta fito. Mintuna kaɗan da kwanciyar ta a ɗaki don ko falon ya cika da ƙamshinsa. Wannan ya sa ta kasa ƙara sayan kamfaratan nata. Tana nan ta tsinci sallamarsa. Juyewa ta yi gimi da dubansa da sauri sai kuma ta sauke ajiyar zuciya tana mai amsawa. Ganin ya canza zuwa wasu ƙananan kayan irin wanda ya cire sai dai bambancin kala. A wannan karin t-shirt ɗin fara ce kal. Ƙarasuwa ya zauna gimi da shafa kanta. Jin damshi damshi ya sanya ta duban shi a madaidaice ta ce, "Wanka kai ne?" A hankali ya gyaɗa mata kai. "Wanka ne mami Nudurat, me ke samun ki? Me kika ci da sassafen nan? Ko dai mu je asibiti?" Ta noƙe ka faɗa a shagwabe. Ni gaskiya ina tsoron allura. Ya tana da gaske take, don kuwa tun ma'aurensa na farko idan har za a yi mata sai da kyar. Sai ya gwada riƙe ta sannan take yadda ta tsaya a yi, don ba ta ƙauna ya taɓa ta. Shikenan, amma kin san ina zargin wani abu? Idanunta almshe ta ce me? Ya lalubo kunnen ta yi mata raɗa. Ta ɗauko gami da naushin kafaɗarsa cike da kukan shagwaba, ni gaskiya a'a, ni ba shi ba ne. Nan suka hau musu har da lissafin watannin da ta rasa. Shi ya ce uku, ita kuma ta dage akan ko ɗaya bai ɓace mata ba. Kowannen sai na kwararo hujjojinsa. Dariya ya hauyi. Shikenan, kada ki karya min yatsu garin lissafi yi da naki. Amma tsaya ga maganin musu. Ta dube shi cike da rashin fahimta, ya ɗaga mata gida. Sanya a baya mu fita. Da saurinta ta miƙe kuwa dan dama kafafunta na ƙaiƙayi. Ta mance rabanta ta fita. Sai da ta ci sati 2 bata je ko ina ba. Sannan ta ziyarci dannan ƙirjin Fa'iza. Shi ko ya fiddo mota ya kukulle ko ina, sannan ta iso suka fice gwanin sha'awa. Kai tsaye wani kemis suka je, ya dube ta ita ma dubansa ta yi, idanunta cike tab da ruwan hawaye. Mustina, allura fa bana so wallahi. Ya kwaikwayi muryarta, ni ma bana gane Hausa ki wataran. Ta kauda kanta da alamun ta yi fushi gami da ɗaura seatbelt, ni ba inda zan sauka. Dariya kawai ɗanyi sannan ya fita ya rufe ƙofar. Ta bi shi da kallo cike da tunanin abin da yake shirin aiwatarwa. Bai jima ba sai ya fito ɗauke da leda mai tambarin kemis ɗin. Ya shiga ya ajiye leda a gefensa gudun kada ta ɗauka. Bai ce mata ƙofar mu suka wuce. Kai tsaye wajen shan ice cream ya kai su, a nan ya dube ta baya mu je. Ba musu ta fito suka jera tare gwanin sha'awa. Sai bayan sun kammala ya biya suka wuce. Maimakon ya yi hanyar gida, daga ya karya kwana ya ɗau hanyar gidan Ismail. Ai sai ta gyara zama gami da washe baki. La, yayi Musti. Sai kuma ta kasa karasawa, ta dube shi suka dara. Ismail ya yi mamakin ganin su dan sun mishi bazata. Suka cafke da aminin nasa suna dariya da barkwancin su. Bayan ta gaida yayanta ta shige wajen Anti Munira. Sun sha hira sosai har take tsokanata da maman yan biyu. Saboda ta tubure ita ba ta da komai. Ƙarshe dai bayan sun yi sallah sun ci na rana suka wuce. Ismail ya bi su da kallon sha'awa, a can kasan zuciyarsa godiya yake ƙara yi ga Allah da ya kaddara aurensa a karo na biyu. Kuma insha Allah mutuwa ce za ta raba. Daga nan kai tsaye gidan Malam Zakari suka nufa. Ya ji daɗin ganin su ƙwarai. Gwaggo Maryam ta rasa inda za ta sanya Sauda don murna. Ahmad shi ma da kire yadda suka fice Islamiyya saboda ganin maminsa. Sai ji tamkar kada ta tafi. Sai da Mustapha ya mishi alƙawarin da zarar an yi hutu zai dawo ya ɗauke shi, sannan yadda ya tafi. Sauda na tare da Gwaggo Maryam tana jimamin halin da ɗanta ke ciki, tana tausarta. Share hawaye dai. To Sauda, idan ba addu'a da haƙurin ba me zan yi wa Halifa? Ya zaɓi nesa da duniyar mu da ya zauna mu iko da shi. Yi masa faɗan ba daidai ba a matsayin mu na iyayensa. Ya kuma ce ta yawon duniya shi ɗan na kaɗa masa ganga. Kin ga duk da akwai wasu yaran a gabana bai sanya na ba zub da hawaye akan matsalarsa ba. Babu iyayen da za su a ce ɗansu ya sauka daga turbar da suka ɗora shi akai ya kama ta shi ɗin. Yanzu bayanin da nake miki tun jin da muka yi ya tafi Ghana. Har gobe babu wani labari a kansa. Mahaifinsa ya yi fushi mai tsanani sannan ya yi gargaɗi akan kada na ƙara taya masa da zancensa domin ya cire shi daga cikin 'ya'yansa. Ya rantse min da a ce zai iya da babu abin da zai hana shi tsinuwa a gare shi. A matsayina na uwa, kin ga ai ba zan so haka ba ko? Sai kuka saboda bata san sanda ta soma share hawaye ba. Ba don kuma ba sai don tausaya wannan uwa da ɗanta ya bijire mata. Ki yi haƙuri gogo, komai mai yankewa ne banda ikon Allah. Addu'a yafi buƙata a wajen ku yanzu. Kuka akan sa yanzu ƙara jefa shi ga halaka yake. Tana cikin bata baki har sai da ta soma hawaye. A haka Malam da Mustapha suka iske su. Da sauri kuma suka hau share kwalla. Malam Zakariya ya hau gogo da sababi.
Ke dai ban ga ranar da zaki ji magana ba. Na tabbata akan yaron da ya maishe mu banza ki asarar ruwan hawayenki. So nawa zan gargaɗe ki ne, Maryamu? Ya ci gaba da faɗa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. A ƙarshe dai ya shiru bayan Mustapha ya sanya baki wajen bashi haƙuri. Haka suka rabu jiki a sanyaye saboda duk azatanta Mustapha zai ji haushinta. Sai ma ta ga ba haka ba, illa tausata da ya gami da nuna mata tsananin tausayin su Malam Zakari da yake ji. Sun yi niyyar zuwa gidan Inna, sai dai ganin an soma kiraye kirayen la'asar ya sanya su bari sai wani ƙarshen makon. Da yamma tana da hadi girki, ya sanyo kai cikin kicin riƙe da ledan nan ta kemis. Ta dube shi har ledar, sai kuma ta yamutse fuska ta kau da kai, ta ci gaba da aikinta. Wukar hannunta ya riƙe na dariya. Menene abin ɗauke kan ƴan mata? Ai duk abin ki sai mun bincika. Ta hau dukan ƙafa ƙasa tana faɗin, ni dai ka ƙyale ni na yi aiki na. Ya zaro ido. Sai na sanya ƴan aikin naki su yi aikin ma. Dole ta bayansa tana murmushi. A ɗakin ta ya dire ta gami da fiddo abin da ya so, wato abin gwajin ciki na tafi da gidanka. Ta dube shi da kallo mai tarin ma'anoni tana murmushi. Ta riga ta san dama ba ita ɗaya ce ba, don kuwa da gaskiyarsa, rabanta da ganin watanta an kusa shiga wata 3. Menene wannan? Ta yi tambayar tamkar ba ta da masaniya a kai. Ya miƙa mata ta karɓa, ko menene idan kin yi zaki gani. Nan ya yi mata bayani dalla-dalla, ta matsayi dariya ta ganin har wani kwatantawa yake yi. Ta karɓa ta shiga ban ɗaki, bayan ta gwada ta fito, ganin da gaske dai hakan ne, sai dai ba za ta yi saurin sanan masa ba. Yana tsaye a ƙofar ban ɗaki na addu'a Allah ya sa da gaske ciki ne, a haka ta fito. Ganin yadda gaba ɗaya fuskar ta koma babu walwala, ya sanya jikinsa sanyi. Ya dai? Ta ƙara ya matsa fuska, sai kuma ta ɗago masa hannunta da ta zira safa hannu, ta nuna masa. Yana gani ya fahimci da gaske dai ciki ne. Ai bai damu bai janyo ta ya sanya ta jikinsa, har da ƙwallon farin ciki. Ashe dai Allah ya so da ita za ta kasance uwa ga 'ya'yansa. Lalle annabi yayi gaskiya da ya hani da tsananta ƙiyayya da kuma soyayya. Ina son ki Sauda, ina miki son da har nakan kasa misaltawa. Ta ji wani sanyin farin ciki na shigarta. Da kyar ta iya tura shi ta wanko hannunta ta koma ga aikinta. Tana ji ya danna wa Hajiya sawaya, ya kira yana shaida mata. Kame baki kawai tana kallon sa cike da kunya. Ya zira mata nasa idanun da zallar soyayya ta tarna. Ta lumshe idanu gami da juyawa ta tafi da murmushi a saman fuskarta. Ta gama tabbatar da cewa da soyayyar Mustapha za ta mutu a zuciya da gangan jikinta. Ba ta tunanin akwai abin da zai sanya ta tsanarsa ko jin haushinsa. Tana mishi sanda duk duniya bata ga wanda take yi wa irinsa ba. Ko Khalifa albarka. Kamar da wasa labarin cikin ta ya cika kunnuwan ƴan uwansa da nata. Ita abin ma kunya ya bata, dan Mustapha har Ismail ya kira ya faɗa masa. Hajiya ta kanar sai da ta samu lokaci duk da cewar ana cikin shirye-shiryen bikin Jafar. Mustapha kuwa kulawa da yake bata har ma'aikatan gidansa sun gane. Daidai da sabon mai gadinsa da ya zo kwanan nan, kasancewa ya canja babu mai gadinsa da ya gano ha'inta sai yake daga bakin mai wankin su. Wanda shi babu mai gadin giya da ke ta kwashe shi ya zayyane masa komai, a haukansa gani yake Sale mai wanki zai rufa masa asiri. Ranar da Mustapha ya ji ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Tuni ya sallame shi, Sale mai gurbinsa har zuwa sanda aka samu wani. Saboda kunya Mustapha ya dinga bata wajen bikin Jafar. Ba kunya zai tsallake ƴan uwa ya je ta gefen tana tambayar ta lafiya da na bebinta, dan har sun je asibiti an dora ta akan awo. Haka aka sha shagalin bikin Jafar, wanda har inda da Gwaggo Maryam da Maman Nafisa ba a ba su a baya ba wajen halatta. Bayan watanni 5. Sallama ta ce ta katse musu hirarsu, duk suka dube ta suna masu amsawa. Ismail murmushi yayi kawai, ganin yadda gaba ɗaya kanwarta ta zama bukekiya ga kumatu. Sai katon cikinta da ya sanya take takawa da kyar. Karima ita ma idanu ta zuba mata, balle kuma inda ta wuce ke kallon ɗaya ta cike da farin ciki. Banda hamdala a ƙasar ranta babu abin da take na irin canja rayuwar da Allah ya mata. Da ya so ta da rahamarsa sai bai kaddara ci gaba da zamanta ƙarƙashin azzalumin namiji irin Khalifa ba. Ya kawo sanadin rabuwarsu gami da canja mata da wanda ya fi shi santa da sanin darajarta. Har ta ƙaraso kowannensu da sake-saken da yake cike da tausayinta. Karima da saurinta ta miƙe bayan ta kwantar da jaririnta mai watanni 7 a duniya. Ta riƙo hannun ƴar uwarta ta tana mata sannu. Sai da ta zauna sannan ta gaishe su, suka amsa kafin daga bisani Karima ta gaida ta. Maman twins sannu. Dariya ta yi jin abin da yayin nan take faɗi, dan ba ta zaton zai iya zolayar ta da hakan ba. Ta ɗan jingina jikin innarta. Ke kam na garin da zaki girma da san jiki. Faɗin Ismail kenan yana hararta. Inna ta murmusa. Kai ma na garin da zaka gaji da sanya ido a lamarin autata. Suka dara. Allah sarki ni Karima. Ina ga da a ce baba yana nan ni ce yar gaban goshinsa. Rabu da su kin ji, mu ma za mu ɗinke abin mu ai. Inna ta murmusa kawai cike da fargaba abin da za ta faɗi. Bari mu yi abin da ya sanya ni kiran ku. Jin haka ya sanya Sauda miƙewa zaune. Gaba ɗayansa suka nutsu da sanjin inda inna za ta soma. Sai da ta soma da sallama suka amsa kafin ta yi addu'a duk suka shafa ta ɗora da maganarta. Alhamdulillah, ko yau na koma ga Allah ni Asma'u bani da fargaba bisa tarbiyyar da kuka samu daga mu iyayenku da maƙwabta da kuma malamai. Ina ƙara godewa Allah da ya sanya ku masu tsananin ƙaunar junanku. Ina kuma godiya ga ni'imarsa gare da ya tallafa min wajen cika burin mahaifinku na ganin kun sami kyakkyawar tarbiyya kuma kun kasance masoyan juna. Inna bata gushe ba tana musu nasiha mai ratsa zuciya har sai da dukkan suka shiga zubar da hawaye. Ita ma ta share hawayenta. Kar ku damu, haka kawai na ji ina buƙatar ganin ku gaba ɗaya. Haka na ji ina buƙatar na yi muku nasiha saboda halin rayuwa. Ina so ku kasance masu gudun duniya. Duk rintsi kada wani abin duniya raba min kanku. Ismail kai ne babba. Ta ci gaba tana yi har sai da dan kanta ta ji ya isa. Kuka suke yi sosai. Inna dan Allah ki daina. Faɗin Sauda kenan tana shisheka. Dafe kanta inna ta yi gami da murmushi. Ina da kyau hakan, mun soma kenan yar inna. Duk ƙarshen wata zan dinga tara ku ina muku tunan rayuwa. Nasiha ba mutuwa bace. Jin haka Ismail da hawaye kawai yake fitarwa ya daina. Ba su suka watse da taron ba sai da aka bar magana ta sanyo wata, sai kuma aka shiga dariya da hira.
Bayan sati ɗaya ta faru ta ƙare. Misalin ƙarfe 3 na rana, Sauda na kwance bayan kammala wayarsu da Inna, wacce ta sanar mata tana fama da ciwon kai. Gani yadda hankalinta ya tashi, kuma sai ta ce mata ta kwantar da hankali, ta sha magani da sauƙi. Ita dai tun wayar da suka bata ƙara jin nutsuwa a zuciyarta ba. Tun tana kallo har bacci ya awon gaba da ita. Cikin baccin ta ji muryar Mustapha na tashin ta a hankali. Ta buɗe idanunta a firgice tana duban sa. Kallo ɗaya ta mishi ya kauda kansa gefe gudun kada ta fahimci damuwarsa. Ta miƙe zaune da taimakonsa. Lafiya da rana haka? Yayi yaƙi. Ta yi tiris kawai tana duban sa. Ya basar gami da miƙewa ya dube ta. Gaban ta ya faɗi, ta hau salati a ranta. Bata san sanda ƙarfi ya zo mata ba ta yi miƙewa ɗaya gami da riƙe shi. Faɗa min gaskiya, in nace ko? Bai mamakin abin da ya ji daga bakinta ba, kasancewa tun sanda ta ziyarce ta kwanaki take faɗa masa cewa ita hankalinta bai kwanta da zantukan mahaifiyarta ta ba. Gani take kamar za su rabu. Inna ba ta da lafiya ne? Ke ba wannan ba ne, Hajiya ke son ganin mu. Ya faɗi cikin dakiya. Ganin haka ya sanya ta sauke ajiyar zuciya gami da juyawa ta shiga ɗaki tana waiwayensa jiki a sanyaye. Har ta ɗauki mayafi sai ta maida ta ɗauki hijabi. Ai gwara ma su fita, daga nan ta biya duba innanta ta hankalinta zai kwanta. To amma kiran me Hajiya ke yi musu? Ta je ba zuciya ta tambayar. Haka ne ta fito, shi ya taimaka mata ta zura takalminta, sannan suka yi sallama da mutan gidan suka fice. Da dabara ya kashe wayarta gaba ɗaya jefa aljihu. Suna tafiya na ɗan janta da hira, wani tana amsa wani kuma ta yi shiru. Ganin ya nufi gidan innarta. Bari mu so mu duba inna kafin sa'an ta Hafsa su isa. Yayi mata wannan dabarar, ita dai gabanta sai bugu yake bata ko tanka ba. Tun daga nesa ta soma hango cincirin da mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifiyata ta amsa kiran wanda ya kage ta, wanda ya busa mata numfashi ya ba mu arranta. Allah ya ji kanki innata. Birki Mustapha ya ci tsabar mamakin yadda aka yi saboda ta dago abin da ke faruwa. Bata ko dube shi ba ta buɗe motar za ta fita. Ya riƙe ta yana kiran ta bari su karasa. Ta girgiza kai yayin da idanunta ko alama hawaye babu. Banni daga nan Mustapha, banni na karasa. Zai yi musu ta haɗa shi da Allah, dole ya ƙyale ta. Shi ma ya saurin fakawa ya bi ta da gudu-gudu. Hannunta ya damƙa dan gaba ɗaya jikinta rawa yake tana ambatan mahaliccinta. An yi jana'iza inna kamar yadda musulunci ya nuna, duk wanda ya ji mutuwar inna babu wacce ke fara tausayawa kamar Sauda a dalilin irin muguwar shakuwar da suka yi. Duk kukan da ake yi kukanta bai zo ba sai da aka sarka uku aka watse. Tana zaune saman dadduma ta fashe da wani irin matsanancin kuka mai tada hankali. Ciwon marar da ke yi mata kaɗan kaɗan ya ƙaru, ta soma murƙususu. Zuwan Mustapha da Ismail ne ya shigo da Munira ɗakin ta riske ta a haka. Ai nan da nan aka yi asibiti da ita. Ko awanni 3 ba a yi ba ta haifi namiji. Ko numfasawa bata gama yi ba wani ciwon ya tashi sai ko wani ɗan ya fito. Kowannensu ya cika da mamakin jin yan biyu ta haifa, sai kuma tunawa da cewar Allah ya fi gaban nan suka shiga hamdala. Kafin ka ce mai ƴan uwan Mustapha sun cika asibitin kowannen su cike da farin ciki, ga kuma jimamin mutuwa a gefe ɗaya. Ita dai hawaye kawai take, Hajji tana rarrashin ta. Ta so a ce ta haifi mace ta mai da sunan innarta. Bisa cewa Mustapha na abinta ta huta ya sanya likita ya yanke mata sati a asibitin. Ranar suna ya sanya wa yaron suna Muhammad Habib da Abubakar Sadiq. Alhamdulillah. Please, ku yi min haƙuri yan tsakar gida. Na tsammaci labarin zai iya ƙarewa a wannan gabar, sai dai kuma hakan bai yiwu ba. Kasancewa na rena rubutun ashe da yawa. Ku yi haƙuri mu kasance a kashi na 28 inda shine zai zama ƙarshen labarin, amma kuma zai zo ba shi da yawa. Sai dan kasancewa gajiya da yawan aikin dole ya saka sai mun raba shi gida biyu. Mu kasance da ku a jibin inda zan kawo muku kashi na ƙarshe a cikin wannan labari. Kada ku gajiya, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashoshinmu na tsakar gida da limamin tsakar gida.